A ƙarshe, Malam Bashir, mijin Fatima wacce aka kashe ta tare da 'ya'yanta a unguwar Ciranci da ke jihar Kano, ya fito ya yi godiya ga ɗimbin al'umma waɗanda suka tallafa masa. Wannan ya biyo bayan abubuwa da suka faru kamar haka. Abu na farko, tallafi na kai tsaye da Fauziya D. Suleiman ta nema masa, inda ta karɓi lambar asusunsa ta bawa mabiyanta da nufin su tallafa masa. Abu na biyu, samun tagomashi da kujerar Maka ko Umara daga wasu daga cikin shahararrun 'yan kasuwa. Kyautar gida da kyautar kujerar umara, sannan kuma da aikin hajji bayan nan tare da ɗan uwansa, wanda duka wannan kyautayi ne daga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Sai kuma abu na ƙarshe wanda ya biyo baya shine tallafin naira miliyan 25 wanda aka tara a asusun Abba Hikima, wanda a gansu a cikin wani bidiyo sun jagoranci miƙa masa wannan tallafi. Kuma ma yana daga cikin muhimmin abu da ya kamata a ce mun yi tsokaci akan batun, ba mu yi ba saboda ƙarancin lokaci, batun bayan da gidansa da ya yi kyauta sadaka domin a gina islamiyya a wajen. Haka zalika batun wasu daga cikin dangin mai ɗakinsa waɗanda 'yan uwa ne a wajen shi ɗan ta'adda Umar, idan sun je danginsa suna tsangwama su da wasu abubuwa da suke da alaƙa game da abin, ba mu samu mun yi tsokaci a kai ba. To a yanzu ga ainihin wato hirar da aka yi da shi, inda ya godiya ga ɗimbin al'umma da suka taimaka masa, tare da tsokaci game da wato abin da ya faru ga iyalinsa, gami da kira ga hukuma da ta yi musu abin da ya dace na hukunci daidai da laifin da suka aikata.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ina matuƙar godiya ga Allah mai girma mabuwayi. Tsira da aminci su fara tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da alayensa da matayensa da iyalansa da danginsa. Allah, mun gode mashi.
Menene saƙonka ga waɗanda suka zo ma ta'aziyya da kuma sauran al'umma baki ɗaya?
To, ni dai yadda na ga Allah ya yi min ni'ima da mutane da suke nuna sosuwar rai akan wannan abu, ba ni da wani abu da zan iya gode wa al'umma. Sai dai ina gode musu da damar da Allah ya bani, godiya mai tarin yawa, tun daga kan ƙananun yara, manya, maza, manya mata, dattijai maza da dattijai mata a duk inda suke a faɗin duniya, da waɗanda suka kawo min gudunmawa na tallafi don su rage mana abubuwan da suke sosa mana rai, da shugabanni tun daga matakin ƙasa da mataki na jiha, musamman mai girma gwamna da maƙarrabansa da ya ta turowa ana kawo mana alkhairi, da masarauta da suka tallafa da addu'o'i da kuma abubuwa da suka kawo mana, da al'umma daga ko'ina, daga sassa daban-daban na duniya, da maƙota can inda muke zaune da nan unguwarmu, da malamai da 'yan uwa na kusa da 'yan uwa na nesa. Muna musu godiya, Allah ya saka musu da mafi alkhairin abin da yake gurin shi.
Tunda an kama waɗanda kuke zargi, me fatan ku ga hukumomin tsaro da kuma ita ma'aikatar shari'a?
To, ina gode wa shugabanni na hukumar tsaro yadda suka tashi suka yi aiki. Aiki ni da yake da ni aka fita, gaskiya na san da ina ganin kamar ba hukumomi ba aiki ba sa yin aiki sosai, amma da muka fita ni da kaina na tabbatar suna yin abin da ya kamata. Dan da ba da ni aka fita ba, ba zan taɓa yadda haka suke aiki ba. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu basira, Allah kuma ya kawo musu taimakonsa.
Me fatan ka an je gaban shari'a?
Fata na gaban shari'a, dama mai girma gwamna ya yi bayani, ya ce in Allah ya yarda, bayan abubuwan da ya ce zai ya yi alƙawaranta mana, daga ciki har da idan an hukumar shari'a ta zartar da hukunci, in Allah ya yarda za a yi abin da ba taɓa gani ba, za a zartar musu da hukunci. Don ina fatan Allah ya taimake shi, yadda suka ɗauki ran bayin Allah, ba su musu komai ba, ba su taka musu ba, ba su ɗaukan musu ba, ba su musu komai ba, hasali ma kyautata musu ake a gidan in suka je.
Amma suka zo suka yi abin da suka yi a gidan. To ina roƙon Allah ya ba su iko su zartar musu ma da abin da suka yi.
Akwai 'yan uwanta misali da suke kukan cewar akwai kamar gani-gani da ake musu a gari, asali ma sun yi ƙorafin sun zo nan gaisuwa ba su ji daɗin abin da ya faru ba. Me za ka bayyana game da wannan al'amari?
Alhamdulillah, to ai ni yan uwanta, ni da su ai mun da yan uwanmu mun zama ɗaya. Babu wani abu tsakanin na babu wani abu da ke tsakaninmu. Illa hasali kawai dan wani abu ne wanda ita Anti Sadiya ta zo ta yi gaisuwa, za ta tafi, za ta ce za ta je ta gaida wata tsohuwa kakanmu, uwa ce a gurin, ya ka ce mata har yanzu ba ta nutsu ba, kar ta shiga. Ita kuma ita ce take ganin kamar bai kamata a gaya mata haka ba, shine abin da ya bata mata rai. Amma babu wani abu a tsakaninmu, amma kuma muna tare ma ni da su ai ba mu rabu ba.
Waɗanne 'yan uwan nata ciki? Dawa dawa.
Anti Sadiya da kuma Rabiu da dukkanin yan uwanta ma dai muna tare da Adamu da Yaya Awadu. In kuma ma musu wani abu, to ina ba su haƙuri, Allah ya zuciyarsu. Fahimta ne abin da aka gaya musu ne ba su yi ba.
Sannan kuma misali a ƙarshe, kamar me za ka bayyana al'umma kasancewar shi wannan wanda ake zargi ya aikata wannan abu guda ne daga cikin danginsu ko kuma 'yan uwar matarka?
To wannan gaskiya ai babansa ma ya faɗa. Wanda yake sa shi yake abin bai taɓa tunanin zai sa shi ba, saboda yana ganin ƙanin babarsa ne. Ba su da alaƙa da dangin wannan matata wannan. Kawai hali ne irin wanda ya je wani yake koya masa yake zuwa yake yi. Haka kuma laifin wani baya shafa wani.
To, ya isa.
To alhamdulillahi rabbil alamin, wasu salamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi sallam. Jama'a assalamu alaikum, kamar da kuke gani gani ga Malam Bashir Haruna. Yau 23 ga wannan wata mun zo wannan banki na FCMB domin sauƙi amanar da kuka turo a asusuna na banki wadda kuka tara domin a miƙa wannan bawan Allah. Na yi matuƙar farin ciki, kuma kamar yadda kowa ya sani, lallai wannan bawan Allah ba abin da za a iya mishi da zai warkar da shi ga baki ɗaya, amma lallai abubuwa da aka yi wa jama'a suka yi na nuna kulawa lallai abu ne wanda zai tallafa wa rayuwar shi sosai. Kuma wannan abu da kuka aika na kuɗi za a iya amfani da su domin da kuɗi ake yin komai a rayuwa. Kuma in Allah ya yarda yanzu abin da muka samu a cikin wannan kwanaki guda 4 shine naira miliyan 25 da dubu ɗari biyu da goma sha biyar da ɗari biyu da huɗu da ɗigo bakwai da kwabo 70 shine abin da aka tara. A ƙa'ida gobe ya kamata a ce mun je mun ba da wannan kuɗi, to amma gobe Asabar, kuma ina son sauke wannan nauyi kamar ne idan ne alƙawari kafin sadakar bakwai ko kuma ranar sadakar bakwai. Saboda haka yanzu gashi mun zo, wannan shine slip na transfer. Mun aika mishi a zuwa account ɗinsa mai suna Bashir Muhammad Haruna, Bashir Haruna Mahmud. Kuma na zaɓin tura wannan account ɗin zuwa asusunsa domin saboda shi kuka yi wannan contribution. Saboda haka na aika wannan kuɗi zuwa account ɗinsa. Yanzu haka ga tela nan, an aika masa kuɗi kuma kuɗin sai ya shiga cikin account ɗinsa. Muna kuwa da kowa godiya. Kuma abin da zai ba da sha'awa shine wannan kuɗi mutum 7,400 da wurin sittin ne suka aika wannan kuɗi. Mutum 7,460 suka aika wannan kuɗi. Kuma wato mafi girman abin da aka aika bai wuce naira 500,000 ba. Su ne aka aika wanda na iya gani yanzu, ba mamaki abin da ban gani ba, amma bai fi dubu ɗari biyar biyar so uku ba. Akwai masu yan dubu ɗaruruwa, 250, 300 da wasu abubuwa kamar haka. Amma mafi yawan abin da aka tura 1,000, 2,000, 500, naira 40, haka. Mutane masu ƙananan ƙarfi har mutum 7,400 sun aika wannan bawan Allah kuɗi. To kaga wannan yana nuna cewa wato lallai dan uwansa ne, dukan mu yan uwansa ne, mun zama iyalinsa, ya zama iyalinmu. Kuma ya rasa mutum bakwai a rayuwarsa, lallai masu muhimmanci ne ko babu kamar su. Amma ina tabbatar mishi cewa duka al'ummar musulmi da kowa da kowa ma har wanda ba musulmi ba, wato suna cin wannan abu. Akwai haƙƙi a kaina in yi godiya akalla kan wasu mutane akalla guda uku zuwa huɗu.
Wanda bayan babban godiya ta wancan wanda suka yi wannan contribution, akwai Sharfuddin Bature, kusan shi ya karfafe ni sosai sosai a cikin cewa ma a zo a yi wannan, kuma ya fara saka kuɗin sa 500,000. Bayan shi akwai da Dan Bello Lalagaranci, shi ma ya aika. Bayan shi akwai Aminu Warkal, shi ma ya aika 500,000. Kusan su ne 500,000 biyar guda uku wanda aka aika, wanda tun da pejin asusun account wurin ya kai wurin 100 da wurin 50 saboda yawan mutanen. To yari abin da gani gaskiya kenan. Akwai wanda suka cika da faɗa sunayen su kuma faɗa zamu ba, amma har wanda ya aika ₦1 ko ₦40, shi ma muna gode mai daidai da muke gode wanda aika da yawa, domin ba mamaki iya abin da zai iya aikawa kenan. So an gode wa wa'annan. Akwai manajan wannan banki mai suna Joyce, ta yi ƙoƙari da kanta ta taso ta zo ta fito mana da account statement ɗinmu na wannan kwanaki, sannan kuma ta zo har kan counter da kanta ta tsaya aka yi wannan transfer zuwa account ɗin Malam Haruna Bashir. Muna gode mata, Allah saka da alkhairi. Akwai yan uwan wannan bawan Allah, zan saka sa a ƙarshe domin su dama aikin su ne wannan suke yi. Amma bayan su akwai Aminu G Town, ya yi ƙoƙari sosai, zan shi haɗa mu da mutane wurin guda biyu ko uku wanda suka ba wannan bawan Allah kujera hajji, kamar ita zinariya kenan da Hausa, da kuma mai Ummul Qura da kuma Muhammad Rauda, duk sun ba shi kujerar umra da hajji. Wannan ma abu ne na godiya, domin kusan abubuwan ne guda bakwai muka zayyana, muka ce da Allah zai sa a samar da wannan abubuwan da an ji daɗi. Kuma cikin hikimar Allah duka abubuwan da muka ba da shawara an samar, an ba shi gida, an ba shi jari, da abubuwa duka da aka mishi ba sai mun lissafa ba. Allah ya saka kwa alkhairi. Mai girma gwamna da ya je shi ma ya wannan abubuwa, Allah ya saka kwa alkhairi. Duka jama'a da suka yi wannan contribution zuwa yau, Allah ya saka kwa alkhairi. Kuma gashi nan kamar da kuke gani, abinda kuma mu na amana mun isar da shi zuwa ga Malam Haruna. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To yanzu misali barista, akwai shawarwari ko kuma wasu hanyoyi da za ka bi wurin ganin an kare masa wannan dukiya tasa ba tare da wani abu ya faru da ita wanda zai sa ya ji ba daɗi ba?
To shawara da zan ba da da shine, ina ba da shawara cewa wannan kuɗi da aka aika cikin account ɗin wannan bawan Allah, a barsa a cikin account ɗinsa. Yanzu daga nan zamu je mu saka account ɗin nashi mai zama deactivated. Bayan kuɗi ya shiga ciki, za mu saka lien ko kuma za a yi freezing account ɗin, ya zama cewa ba zai taɓa gaba ɗaya ba. Kuɗin nan a basa account ɗinsa, domin akwai shawarwari masu ganin cewa ko ai kaza ko ai kaza. Ni ina ba da shawarwarin wannan bawan Allah mutum ne mai cikakken hankali. Duk mutumin da za a mai wannan rasuwa ta wannan mutane kuma ya zama cewa ya kai yanzu gashi muna mu'amala da shi yana ba mu ansa ta hankali, to ba ƙaramin jarumi ba ne ba. Kuma ni ya fi mu hankali wannan bawan Allah. Saboda haka da Allah ban mishi kuɗin sa account ɗinsa, duk abin da ake so a bashi shawara. An ba mu shawarwari mai amfani da wannan kuɗi gurin sai mai gida ko sai mai kaza, duk ba mu goyi bayan wannan ba. Abin da ya sa, saboda da niyyar da aka aiko kuɗi zuwa account ɗina shi da niyyar in gabatar da su a gare shi. To yanzu na gabatar da su gare shi, kuma yana da haƙƙi da dama ya yi abin da yake so da ya yi da wannan kuɗi. Amma duk abin da zai yi, in ya shawarce mu da sauran 'yan uwa da sauransu, kaga a babin shawara sai a ba shi shawara kuma abin da ake ganin cewa ya kamata. Wato a cikin wannan kuɗi 25,200,000, a kimanin 3,400,000, akwai Malam Zinnurain ya zo ofis ɗina, babu juma'a injiniya, shi ma ya yi wani abu makamancin wanda muka yi. Kuma jama'a suka tura mai wannan amana, shi ma account ɗinsa 3,400,000. To da safen nan shi ma ya turo min ita, shine kuɗi ya kama naira miliyan 25. Ni abin da aka aika account ɗina kai tsaye shine 21,700,000 da wani abu. Da ya turo uku da ɗari hudunsa shine kama miliyan 25, wanda kuma shine abin da muka aika zuwa account ɗinsa. Ya yi hidima ba aikan kanuwa ba, ba iya ma ta kuɗi ba, da shawarwari da abubuwa da dama, wanda Allah da a gaba za mu bayyana abubuwan da shi Malam Usman Zunnure ne, shi ma Allah ya da alkhairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah wanda bai da farko ba shi da ƙarshe. Ina gode wa Allah bisa tarin ni'imomi da ya mana. Kuma ina gode wa al'umma kamar yadda na gode a baya, tun daga kan ƙananan yara, manya, a duk inda suke a faɗin duniya. Ina gode wa waɗanda suka tausaya mana, suka jajanta mana. Ina gode waɗanda suka kawo wani abu daga cikin abin da Allah ya hore musu, suka tattara wannan dukiya mai yawa suka bamu. Ina gode wa jagorori a ƙasa a duk inda suke, da sarakuna da masarauta da jami'an tsaro. Ina gode wa maza, ina gode wa mata bisa tarin jajanta mana da suka yi kan abubuwan da Allah ya jarabce mu da shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah Allah ya saka da mafi alkhairin abin da yake gurin shi. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya kawo mana ƙara haɗa kan al'umma musulmi. Allah ya kawo ƙara gyara mana ƙasar mu. Duk abin da yake kawo mana zagon ƙasa da barazana ta tsaro a ƙasa, Allah ya magance mana. Allah ya kimsa shugabanninmu adalci da basira yadda ya san ka tafiyar da al'umma cikin tausasawa. Allah kuma ya sa mu gama lafiya. Allah ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A madadin wannan zuri'a da kuma 'yan uwa da abokanan arziki na wannan ɗan uwa namu da wannan iftila'i ya same shi, wato Malam Haruna Bashir, wato ko shakka babu muna miƙa godiya ta musamman da ɗan uwa, musamman jagora Barista Abba Hikima Fage da ɗan uwansa Malam Zunnurai, waɗanda suka yi ta faɗi tashi, wanda suka yi ta faɗi tashi akan al'amarin wannan bawan Allah, da kuma Fauziya G. Suleiman, wanda suka yi ƙoƙari babu dare babu rana, da 'yan uwa da suka yi ta sa abubuwa na gudunmawa iri-iri. Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda barista ya sanar da mu, waɗansu ma sun sa gudunmawar amma ba a so a san ko su suwaye, amma Allah ya san su. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala ya fi mu yabawa, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Kuma waɗanda suka yi wannan ƙoƙari, Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Mai girma gwamnan jihar Kano, Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Manya-manyan iyaye waɗanda suka taimaki wannan ɗan uwa namu, Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Su kuma waɗannan ‘'ya'ya namu da shi wato iyalin shi wannan bawan Allah da suka rasu, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi shahadar su, Allah ya karɓi shahadar.